Kuɗaɗenmu sun koma intanet, kasuwancinmu ya koma intanet, mu'amalolinmu da yawa sun koma intanet, sirrikanmu da yawa da ba ma so a sani mun ɓoye su a intanet, gwamnati na ɓoye kundaddakinta a intanet, harkoki da dama sun canzu sun koma intanet. Iya tunaninmu shine intanet yana da sirri da kuma tsaro, amma gaskiyar ɗaya ce, akwai masu yi bayananmu kallon tsirara a intanet. A kowace safiya bayanan jama'a na ƙara shiga cikin hatsari. A yanzu haka idan dare yayi zaka kwanta, su kuma sai daren yayi za su tashi. Kamar yadda muke da sojoji da 'yan sanda masu bamu kariya, to haka manyan ƙasashe da suka ci gaba ke tare da sojoji da 'yan sanda masu bawa bayanan su kariya. Suna jira a kawo hari su tare, kuma idan an yi sata su za a nema, su yi bincike kuma su gano matsalan kuma su dawo da abun da aka sace, kamar yadda sojoji da 'yan sanda ke a rayuwa ta zahiri. Magana nake akan ilimin cyber security. Idan har zaka buƙaci ka kare kanka a rayuwa ta yau da kullum idan ka shiga wani yanayi, to kenan dole ne ka nemi ilimin cyber security ma domin kare kai. Haka zalika, kamar yadda muke da 'yan ta'adda, 'yan sara suka, 'yan sani, 'yan samara da kuma 'yan kidnapping a rayuwa ta zahiri, to haka muke da su a yanar gizo ma. Suna nan sinki sinki kuma suna cin karensu babu babbaka. Akalla dai in ma baka karanta cyber security domin samun kuɗi ba, to zaka buƙace shi ko domin kare kai. Ganin yadda kaso 75 na ayyukan mu ya koma intanet. Wannan ne yasa nace zan kawo muku kaɗan daga cikin muhimmancin da cyber security yake da shi. Na farko muna da
Protection of information.
Wato kariya ga bayananmu, tattaunawa da muke yi da 'yan uwanmu, kariya ga kuɗaɗen da muke da su a banki. Cyber security expert su suke da ruwa da tsaki wajen kare waɗannan gabaki ɗaya. To amma su ma za a kai matakin da babu yadda suka iya idan har mun ba da wani matsala. Tabbas idan ba mu san yadda za mu kare kanmu ba, to za mu kai matakin da su ma babu yadda suka iya. Na gaba akwai Wato tsaron ƙasa.
Defense of nations.
Babban abun da ya kamata ku sani, yanzu fa yaƙi ba wai sai da bindiga ba. A yanzu haka ma ana tafka yaƙi a yanar gizo, kawai mutane ne ba su sani ba. Duk ƙasar da bata da ƙwararrun sojojin yanar gizo, to kuwa wannan ƙasa bata da wani sirri, komai nata a buɗe yake. Na gaba akwai
Safety of innovation.
Wato tsaron fasahohi na zamani kamar su AI, blockchain, motoci masu yin tuƙi da kansu. Gabaki ɗayansu suna amfani ne da tsaro mai ƙarfi wanda idan babu cyber security, to tabbas wannan ci gaba ya zamo ba ci gaba ba, domin daga ƙarshe annoba zai dawo.
Endless carrier.
Wato ma'ana shi cyber security babu lokacin da za a zo a ce wai an bar yayinsa. Duba da duk wani application, duk wani kamfani, duk wata gwamnati tana buƙatar cyber security experts. To kuwa babu wanda zai ƙware a wannan fanni kuma ya zo ya yi kwashe.
A battle of intellect.
Daga ƙarshe cyber security ya ba da dama ga matasa masu son baje kolin basirarsu domin su samar da sabbin dabarbaru da babu su a tarihi. Akwai bayanan da suka fito cewa idan artificial intelligence ya bazu a duniya, zai iya maye gurbin ayyuka da dama, kama daga ma'aikatan banki, ma'aikatan ofis, har ma da wasu likitoci da malamai, amma banda cyber security. Kun san dalili? Shi cyber security ba wai ya tsaya a iya coding ko kuma algorithm bane. Yana buƙatan wata basira da dole sai mai jini a jikinsa ne zai iya. Idan ba ku sani ba, to a yanzu ba kwamfuta ake hacking ba, kwakwalwar mutum ake hacking. Daga sha wahala ka yi programming, ka tsara code ɗin da za ka yi hacking cikin sauƙi, da mai kwamfutan ka yi hacking da ka wuce wannan matakin. To ya kuke gani idan aka ce AI ne mai tsaron na'ura? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wayo kawai za a masa ajiya saci kuɗaɗe masu nauyi. Saboda haka mai kallo na, zaka zaɓi ɗaya a duniyar yanar gizo: ko dai ka zama mai amfani da makomar digital, ko kuma ka shigo cikin masu kare ta, masu bata tsaro, ko kuma kana jira sai an je an sayo wasu robot ɗin da za su zo su riƙa yin irin aikinka kuma su yi fiye da naka a cikin farashi mai sauƙi. To ya idan ka shirya, ka taɓa link ɗin da yake bio ɗina, zai kai ka YouTube channel a inda za mu fara wani sabon shiri. Domin kar a fara babu kai, sai ka taɓa bell icon, wato alamar notification.